إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والرب.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ma'ida, sura ta 5. Za mu tashi kan aya ta 42. Wanda zai karanta mana aya shi ne Sayyidi Ali dan Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Sheikhul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya kara wa Sheikh lafiya. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. ولا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Inna Ubangiji yana cewa mu ne anzalna Taurata fiha hudan wa nur, muka zo da nunun azamati kenan. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur, muka saukar da Attaura muka ba Annabi Musa, fiha hudan, akwai shirya, wa nurun, akwai haska cikinta. Babu littafin da Alƙur'ani ya kama ma gaban Attaura bayan shi Alƙur'ani da kansa. Ya kuma annabiyuna alladhina aslamu lil hadu والربانيون والأحبار بما من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. ولا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله أولئك هم الكافرون. التوراة da take hannunsu akwai wurin shirya wani da haske, inda wasu aiki da ita ba, to ba su imani kenan da ita ba. Ya kuma annabiyuna, Attaura da ita annabawa suke hukunci, allazina aslamu, wanda suke musulunci, warabbaniyuna, da masu renon mutane, masu renon mutane, bimastuhfizu min kitabillahi, da abin da aka ba su kiwo, abin da aka haddatar da su min kitabillahi, wa kanu, suka zama shuhada, su shaidu ne alai. Wala takhshawun nasa wakhshawni, Ya ku malaman Yahudawa da malaman Nasara, wala takhshawun nasa, kada ku ji tsoron mutane, in ji Allah, wa ku ji wani ku ji tsoro na ne. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku sayar da ayoyin yan kuɗi da duniya yan kaɗan. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda yake hukunci da abin da Allah ya saukar, ulaika, waɗannan mutane, humul kafiruna, su ne kafirai.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، ومن تصدق به, duk wanda ya yafe a kan abin da aka ji masa, aka yi masa rauni, ya ce ya yafe, ya yi sadaka da abin da aka yi masa ɗin. Ko shi ya wannan shi kuma kafara da shi ne kafara gare shi kuma. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ulaika, waɗannan mutane, hum zalimun, su ne suka zalunci kansu da suka ƙi shari'a da hukuncin da Allah ya saukar.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس
وكتبنا عليهم فيها, mun riga mun rubuta musu a cikin Attaura, hukuncin Attaura, أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Abin da muka rubuta musu kenan a to rai daidai da rai, wato sabanin hukuncin mu mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ga hukuncin mu, muka hukuncin mu ba rai daidai ke da rai ba, a rai na bawa daban, rai na ɗa daban, rai na mace daban, rai na namiji daban a cikin namu shari'a. Ba ya ɗakin nan nafsu bin nafsu ba. Na'am kenan. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, duk wanda ya kashe mutum shi ma a kashe shi, za a lura da cewa ya kashe mutum ɗin nan bawa ne ko ɗa ne ko mace ne ko namiji ne ba, nafsu bin nafsi. Wal anfa bil anfi, ya cire hancin mutum a cire hancinsa. Wal udhuna bil udhuni, in an ce ya cire kunnen mutum a cire kunnensa. Wal aina bil aini, ya cire idon wani a cire idonsa. Wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni, in ya cire hanci a cire hancinsa, in ya cire kunne a cire nasa kunne. Wasinna bisinni, ya cire haƙorin wani, shi ma a cire masa haƙorinsa. Wal juruha qisas, kuma sauran raunuka sai a dubi kimansu a yi musu kisasi. Wanda sadaka bihi, duk wanda ya yafe, ya yi sadaka da abin da aka yi masa, bai karɓi kuɗi ba, ya yafe, huwa kafaratun lahu, yafe wannan nasa shi ma shi ne kafararsa. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai shari'a da abin da Allah ya saukar ba, ulaika humuz zalimun, waɗannan mutane masu wannan hum su ne azzalimun, wanda suka zalunci kansu. Na farko kafiruna, na biyu zalimuna, na ƙarshe fasikuna.
وقفينا على آثارهم بعيسى وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
وقفينا على آثارهم.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم. Bayan hukunci Attaura da hukunce-hukuncen Attaura, sai muka biyar da Annabi Isa bayan hukuncin Attaura. Musaddiqan lima bayna yadayhi min Taurati, Annabi Isa yana mai gaskata abin da ya zo ya tarar na Attaura. Musaddiqan lima bayna yadayhi min Taurati wa ataynahu al-injila, shi ma Musa mun ba shi littafin da yake wance shi, kamar yadda muka ba Annabi Musa littafin da yake wance Attaura, shi ma mun ba shi Injila fihi hudan wa nur, shi ma akwai shari'a, akwai annuri a cikin shari'ar Injila. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min Tawrati, kuma mai gaskata abin da ya wuce ya riga shi na Taura. Wa ataynahu al-injila fihi hudan wa nur, musaddiqan lima bayna yadayhi min Tawrati hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Wa hudan, littafin shari'a ne, wa mau'izatan, littafi ne na wa'azi, lil muttaqin, ga masu tsoron Allah.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله أولئك هم الفاسقون. Ahlul Injili su ma sai su hukunci da abin da aka saukar musu a cikin Injila ne. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, أولئك, waɗannan mutane su ne الفاسقون, fasikai. Mu dai a wannan al'umma ta manzon Allah ya rufa mana asiri, bai magana mu ba sai daga ƙarshe. Cewa ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون raddi ne wa mutanen Attaura. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون raddi ne wanda suka yi hukunci da Injila. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وأنزلنا عليك الكتاب مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. وأنزلنا عليك الكتاب, bayan mun saukar a Yahudawa Attaura, mun saukar wa Nasara Injila, kai kuma muka saukar maka da wannan littafi. وأنزلنا عليك الكتاب بالحق, littafin ke ƙunshi da gaskiya na.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وأنزلنا عليك الكتاب.
Wadda masu Wadda masu addini.
Na? Eh?
Wadda musulmatu.
Na?
Wadda su
Akwai mu shiga musulunci ko? Ka yi haka da hannu.
Yi haka da hannu.
Ta yi haka ne?
Ta yi.
To abin da na faɗa ne sai mu faɗa tare. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa, anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci, tun daga cikin zuciyarki har waje, kin yarda Allah shi kadai ne Ubangiji, Wanda ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi kowa, ya yi komi, shi ne ya yi mu, shi ne kadai Ubangiji mu wanda muke bauta masa. Yace kuma kin yadda Annabi Muhammadu wai bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da wannan addini na Islam. Yace kuma kin yadda Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kin yadda da abin da ke faɗa duka?
Eh.
Kin yadda ko?
Eh.
To ki ce alhamdulillah, yau kin zama musulma, abin da yake wajibi a kan mu duka ya zama wajibi a kan ki. Za ki je ki wanka.
Alhamdulillah.
An ce faɗa.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, za ki je ki wanka, a nuna miki yadda ake alwala, a nuna miki yadda ake sallah. Kullum muna da sallah biyar mu musulmi. Akwai sallar kamun rana ta fito, ita ce sallar safe. Akwai sallah da rana ta karya ta wuce tsakiya, ita ce sallar azahar. Akwai sallah bayan wannan da awa guda, ita ce sallar la'asar. Akwai sallah in rana ta faɗi, ita ce sallar magariba. Akwai sallah bayan faɗuwar rana da awa guda, ita ce sallar isha'i. Duk za a koya miki yadda za ki ke waɗannan ibadu. Muna yi miki murna da Allah ya baki musulunci, Allah ya riƙa miki, Allah ya baki dukiya ki zakka, Allah ya baki dama ki je haji, Allah ya baki dama mu wannan azumi tare da ke, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sunan ki da?
Joy.
Eh?
Joy.
Joy.
Na'am.
Sunan ki da, to wani suna kike so na musulmi?
Khadija.
Oh, Khadija, uwar gida. Alhamdulillah, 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 ya ke musulunci. Alhamdulillah.
وأنزلنا إليك الكتاب من الكتاب، وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عما جاءك من الحق.
عما جاءك من الحق.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم بما آتاكم فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأنزلنا sannan muka bayan mun saukar Annabi Musa Attaura, mun saukar wa Annabi Isa Injila, kai kuma mun saukar maka da wannan littafi. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق, daga yana tare da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda ya gaskata Injila ya gaskata Attaura, shi Alqur'ani din. Musaddiqan lima bayna yadayhi
من الكتاب
min alkitabi wa min alkitabi, littattafai da suka riga shi, wa muhaiminan alaihi, kuma shi ne shaida kan kowane littafin Allah. Kowane littafin Allah ba za ka samu gaskiyarsa ba sai ka dawo cikin Alƙur'ani za ka same shi. Fahkum bainahum bima anzalallahu, kai hukunci da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi Zuciyarsu wai cewa idan mutane sun yi zina a sha fuskar su da bayan tukunya a ɗaure su a kan jakuna a yawo da su, shi ne hukunci? Ba shi ne hukunci ba. Rajimu shi ne hukunci. Kuma zama salatu a zaru an yau tuno ka an ba shi ba da wale wa in tawallau.
ولا تتبع أهواءهم ما جاءك من الحق.
Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soyayyen zuciyarsu, amma ja ka bi kar ka bar abin da ya zo maka na gaskiya, ka bi soyayyen zuciyar Yahudu da Nasara. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Su Ahlul kitabi na Taura, Allah ya musu shari'ar su daban da kuma hanyoyin ibadar su daban. Su kuma mutanen Annabi Isa masu Injila, an musu shari'ar su daban, hanyoyin ibadar su daban. Duk da jami'in kun shari'ar wa minhaja, kowanne akwai shari'ar da aka saukar masa, akwai kuma hanyar ibada wanda yake bi, kamar yadda muke cikin istighfari yanzu da salatin Annabi, la ilaha illallah, shi ne hanyar ibadar mu. Shari'ar mu kuma ta rubuce a cikin littafin mu, kitabu wa sunna. Wala tattabi ahwa'ahum wa zarhum, ka ji tsoron su, an yaftinu ka za su.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, tun daga Annabi Adam har Annabi Isa gaba ɗaya, da Allah ya mai da al'umma guda ɗaya. Walau sha Allah ja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya ga dama ba zai yi ku daban-daban ba, ga al'umma Taura ta hanyar ibadarsu, ga al'umma Injila ta hanyar ibadarsu, ga al'umma Alƙur'ani ta hanyar ibadarsu, da zai zama da ku al'umma guda ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Walau sha Allah ja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum, Allah ya haka ne ya bambanta muku zamananku, ya bambanta muku shari'anku, ya bambanta muku hanyoyin ibadanku, liyabluwakum, don ya jarrabe ku, fi ma atakum, a cikin abin da ya ba ku, ya ga ko za ku bi daidai. Fastabiqul khairat, ku riƙe riƙe wajen aikata aikin alheri, ku riƙe riƙe wajen aikata aikin alheri. Ila Allah marji'ukum jami'an, makoman su zuwa ga Allah ne gaba ɗayan ku. In kun je lahira Allah zai muku hukunci. Fastabiqul khairat, ila Allah marji'ukum jami'an, makoman su gaba ɗaya zuwa makoman ku gaba ɗaya wajen Allah ne, dukan ku gaba ɗaya. Ila marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. In kun je lahira ne zai ba ku labarin abin da ya wuce kuke saɓani.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، أفحكم الجاهلية، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه ومهيمنا عليه.
وأن احكم بينهم.
فأحكم Abin da muka baka umarni, ka yi hukunci tsakanin su, Yahudawa ne su kawo maka shari'a ko Nasarawa ne su kawo maka shari'a, ka yi musu hukunci da abin da Allah ya saukar maka na gaskiya. Wa nukum bayna ma anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum, kar ka bi soyayyen zuciyarsu, ka yi hukunci da abin da Allah ya saukar maka. Wa zarhum an yaftinu, ka ji tsoron kar su fitine ka, su kawar da kan hanyar Allah, su sa maka son zuciya. Wa zarhum an yaftinuka an ba'd ma anzala ka kaucewa abin da Allah ya saukar, wani abu da Allah ya saukar maka, ba za ka yi haka ba. Ba kuma da ba za ka wa zarhum an yaftinuka an ba'd ma anzala fa in tawallaw fa'lam annama yuridu an yusibu fasiqun. Fa in tawallaw, suka juya suka ba da baya, ba su yarda ba, fa'lam, ka sani, annama ba Lahu abin da ya suka juya suka ba da baya, Allah yana sanar shi ba zai kama su ba su zunubi da sashen zunubansu, zai kama su da sashen zunubansu. Wanda kasiran min nasi da wasu a yawa yawan mutane masu bin zuciya da ba su kuna wanda ba su kai ba sa bin hanyar gaskiya, hanyar son bin son zuciya suke bi.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
أما حكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Wai wanda rashin hankali ga shari'a ta Allah wanda ya halicci ‘yan adam, ya san abin ciwon su, ya san maganin su, sai a ƙi bin hukuncin Allah, a bi hukuncin jahiliya, wai a shafa musu bakin tukunya, a daure su a kan jakuna, a yawo da su da hukuncin zina. A hukuncin zina ne jefewa ne. A abu mamaki, a hukumar jahiliyyar yabona, yanzu hukuncin da Allah ya saukar din ne za su ƙi shi su koma hukuncin jahiliya. Wa wani asalin Allah hukuman, wanda suka yi hukunci akwai wanda ya kai Allah iya hukunci? Babu. Wani asalin Allah hukuman da kawai yuqinun, ga mutane masu yaƙini ga abin da Allah ya hukunta.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ya ku wadanda kuka yi imani da Allah da annabi da abin da Allah ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam da kun yi imani da shi, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, kada ku zaɓi yahudu nasara kuma yi da su masoyan ku, jagorori a cikin lamarin ku, kar ku mai da su haka. Ba ku kuma awliya, ku bar su su soyayya da junansu can. Wa yahudu in ya ga dama ya bi nasara, wani nasara ya ga dama ya bi Yahuda, amma ku dai ba ruwanku da su, hanyar Allah ita ce hanyar ku. La tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd, su sashin su masoya juna ne ko kuma su jibintar juna ne. Mai tallafin ku kamar yadda wanda wai da wani duk wanda ya jibince su a cikin ku musulmi, to ya zama cikin su kenan, yana cikin su. Saboda haka ne ma a ke auren musulmi yake auren ba Yahudi a kan addininta, yake auren ba nasari a kan addininta, saboda jibintansu da aka yi nan ya bar dama kowa jibince su ya san su. Mai da wannan kuma duk wanda ya jibince su a cikin ku, bai da wani mutumin minu ya koma cikin su. Wallahu la yahdi.
إن الله لا إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ha? Inna Allah la yahdi al-qawma zalimina, ba zai shiryar da mutane azzalumai hanyar tsira ba. Tunda suka saki hanyar gaskiya, ai sun zama fasikai, sun zama azzalumai, sun kauce wa hanyar tsira.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في
Ya ta take da Yahuda wal Nasara awliya.
وترى الذين في قلوبهم
Wa tara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim. Sai ka samu musulmi wanda zuciyoyinsu akwai cuta na rashin gaskatawa ko cuta na munafurci ko cuta na raunin addini, yusari'una fihim, suna gaggawan shiga cikin sha'anin Yahudu, suna gaggawa cikin faɗawa cikin sha'anin Nasara, su maishe su abokan hulɗarsu, abokan jibintarsu. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. In an ce, a kuna musulmi, ya za ku jibinci Yahudawa haka? A kuna musulmi, ya za ku jibinci Nasara haka? Yaquluna, ce, nakhsha an tusibana da'ira. Kai ba mu san yadda juyin zamani abu zai kawo gaba ba. Muna jin tsoron juyin zamani, yadda abin zai kawo gaba. Inda zamani ya juya, ya zama su Yahudu ne suke da nasara, muna tare da su. In zamani ya juya, Nasara su ne da nasara, muna tare da su. Saboda haka muna jin tsoron juyin zamani. Nakhsha an tusibana da'ira. Fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi wa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Su masu yin haka, fa asa Allahu, ya kusata Allah ya kawo bil fathi wa fatahi, ya ba da nasara wa musulmi akan Yahudu, ya ba da nasara wa musulmi akan Nasara, aw amrin min indi, ko wani al'amari wanda shi Allah ne kaɗai ya sani ya kawo shi. Fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indi wa yusbihu, su waye gari ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Sai su waye gari suna masu nadama a kan abin da suka kulle a cikin zuciyoyinsu, wai sun yi juyin zamani suna tare da Yahudu, shi kenan. In aka kawo juyin zamani suna tare da Nasara, shi kenan.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
يقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يقول الذين آمنوا، a wata kira akwai wannan, wata kira akwai magana yanzu babu wurin. يقول الذين آمنوا، الذين آمنوا wanda suka imani na gaskiya, هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم. Su waɗanda suna rantsuwa, matuƙar rantsuwansu, innahum lamakum, su suna tare da ku musulmi. Amma ga kuma yadda suka zama, suna rantsuwa da Allah akan su musulmi yan uwan suna tare da su. Amma kuma ga yadda suka juye suka zama Yahudawa, ko suka juye suka zama Nasarawa. Innahum lamakum habitat a'maluhum, to ayyukan su suka yi na alheri wanda zai amfane su lahira duka ya rushe, ba zai amfane su ba. Idan mutum ya ridda, aikin da ya aikata duka cikin bayan ridda wanda ya aikata kamar ridda ya ɓaci, ya rushe. يقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم, ayyukan su suka yi na lada ya rushe, fa asbahu, sun waye gari, khasirina, daga cikin masu tabewa, masu asara.
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
يا الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه.
يا أيها الذين آمنوا, Allah yana nanata wannan kira, ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku mutane da suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kuskura ya tafi ya ridda an dini, ya ridda daga addini sai ya bar addinin musulunci, ya ridda, wa zama ya ci da shi ya yi asara, ya yi asara abin da aikata duka da ya rushe, ya zo bai da wani amfani. Wa zama ya ci da Allah zai kawo da mutane a gabansa yana gani su kama addinin da ƙarfi, suna yi da gaske, don shi ya gane asarar da ya ga waɗansu mutane sun shiga addinin sababbi. Wasu ya ce za su gami da sannu Allah zai kawo wasu mutane. Wasu ya ce yuhibbuhum wa yuhibbuna, mutane Allah zai kawo su wanda Allah yana son su, suna son Allah. A zillatin alal mu'minina, masu saukin kai ga mu'minai, a izzatin alal kafirina, masu ɗaukaka kansu akan kafirai. A izzatin alal zillatin alal mu'minina, a izzatin alal kafirin. Yujahiduna fi sabilillah, za su zo su yi jihadi saboda ɗaukaka addinin Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. A saboda ya ta yi kuma ya kuna a zillatin alal mu'minina, a izzatin alal kafirin. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. ذلك سام wannan waɗansu su ridda su bar addinin su, Allah ya kawo waɗansu kuma waɗanda Allah yake so su zo su riƙe addinin da ƙarfi, su zama masu sauƙin kai wajen mummunai ‘yan uwansu, masu taurin kai akan kafirai. Wannan farla ce ta Allah yuti, Allah ke bayarwa man ya sha wanda ya ga dama. Wallahu shi Allah wasi'un alim, mai yalwan ilimi ne, a mai yalwan falala ne.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Iyaka waliyukum, majibincinku, mai al'amarin ku duk gaba ke da Allah shi ne majibincin dukkan lamarin ku mu'minai. Wallazina amanu, Allah shi ne majibincin lamarin ku, ba Yahudu ba. Mu'minai yan uwanku su ne majibinta lamarin ku, ba Yahudu ko Nasara ba. Wallazina amanu allazina yuqimuna salata, mu'minai na gaskiya masu tsaye da sallah, wa yutuna zakata, masu ba da zakka, wa yuqimuna salata zakata, wa hum raki'un, masu sallar jami'i.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Gayyan Allah ita ce mai rinjaye ko da tana ƙanƙanuwa ne. Wato idan mutane sun taru an dube su, sai ka ji Allah yana ce walakin na aksaran nasi la yu'minun. Amma yawancin mutane ba su da imani, ba su imani ba. Haka yi ka dubi population na duniya yanzu ka samu wanda ba su da imanin suke da yawa, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, walakin na aksaran nasi la yu'minun. Idan an dawo su kuma da suka yi imanin kuma sai ce walakin na aksaran nasi la ya'lamun. Su kuma masu imanin sun yi imani ne, amma sanin abin da addini ya kunsa sai malamai, amma ba dukkan population ba. Su kuma suna zama kaɗan wanda suka san abin da suke cikin addinin nasu. To waɗannan aksarar nasi la yu'minuna, kafirai sun fi yawa a cikin mu'minai, kuma jahilai sun fi yawa. To in an yi haka Walakin akthar nasi la yu'minun, walakin akthar nasi la ya'lamun. To sai a dubi mutanen kuma a sake dubawa, su wanda suka yi musulmi kuma yawancin su ba san addinin nasu ba, masana addinin nasu kaɗan ne. Walakin na in an dube su sai su kuma ce musu walakin na aksara kuma lil haqqi karihun. Ko kuma musulmi din da kuka san abin da kuke yi a cikin musuluncin naku, ai yawancin ku ba kwa son gaskiya. Kaga can an kore kafurai, su ne population masu yawa, aka tabbatar da muminai. Su kuma muminai a cikinsu ba su da ilimin addini, masu ilimin addini kaɗan ne a cikinsu, sai a kore aksar nasu la ya'lamun. Sai masu ilimi da din kuma sai aka dube su aka ce walakin aksarakum lil haqqi karihun. Ko kuma masu ilimin a cikin addini, masu imani, yawancin ku ba kwa son gaskiya, wato bin soyayyen zuciya da biyan buƙatar mutane da tsoron mutane da tsoron sauran wara ya hana muku yin gaskiya. To sai aka ce to inna waliyukumullahu. To sauran jama'a musulmi sai suka yi kaɗan, sai suna maraicewa gaban Allah: ya Allah Ubangijinmu, mu ba dabbobi ba ne, amma an haɗa mu da dabbobi, an ce da mu da dabbobi duk ɗaya ne, an ture mu can baya. Sai mu su ce ya Allah, musulmi ɗan uwan wanda suka san addinin mu gaskiya ne, sun fi kowa sanin addinin namu gaskiya ne, amma sun guje mana, sun haɗa kai da kafirai saboda neman duniya da neman abin duniya, sun fita sha'anin mu. Sai su masu imani su ko ce ya Allah Ubangijinmu, mutane wanda suke musulmi, wanda sun san gaskiyar musuluncin, sun san komai nasa na musuluncin, amma sun guje mu saboda bin son zuciya, bin abin duniya, sun bar mu kadai. Sai Allah ya ce a kar ku ji damuwa, inna waliyukumullahu wa rasuluhu. Ko da kafirai sun ƙi ku yan uwanku, ko da musulmai jahilai sun ƙi ku yan uwanku, ko da malamai sun ƙi ku yan uwanku, ni ina tare da ku. Inna waliyukumullahu, iyaka Allah shine majibincin lamarin ku. Inna waliyukumullahu wa rasuluhu, wanda duka Allah ya yi shi lamarinsa da manzon Allah suka ji lamarinsa, ai ya isa mana da wani kowa. Inna waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, da wanda suka yi imani, imani na gaskiya, Allah ya jibinci lamarin ku, annabi ya jibinci lamarin ku, mu'minai yan uwanku masu bin gaskiya daidai da gaskiya suna tare da ku. Fa inna hizballahi, ko mai gangantar ku, ku jama'an Allah, ku gayyan Allah, humul ghalibuna, gayyar Allah ko mai gangantar mutanen da ita ce mai rinjaye.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب. لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء. واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Ji tsoron Allah in dai kuna da imani na gaskiya. Idan ana kiran sallah sai kafirai suna kwaikwayo, suna mai da kiran sallah wasa da wargi, to shi ne ake hana wa mu'minai kada su da saurari irin waɗannan mutane abin da suke na mai da kiran sallah wai wargi ko wasa. La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Duk wanda suka mai da kai, suka mai da kiran sallan ku, suka mai da addinin ku huzuwan abin wasa, wa Abu wargi la tattakhidhu dinakum huzuwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum, wanda masu wargi da addini naku suna daga cikin jama'an Yahudu wanda Nasara da jama'an Nasara wanda suka riga su karɓar addini ne, wal kuffara ko kuma sauran kafirai auliya, kar ku mai da su abokan jibintan ku, kar ku mai da su abokan hulɗan ku, tun da sun raina addinin ku, sun mai da shi abin wasa, ko daga Yahudu ko daga Nasara ko sauran kafirai.
وإذا
Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minin, in kun yi imani da gaskiya.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزؤا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
وإذا ناديتم
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. Idan kun kiran sallah, ittakhadhuha, su mai da kiran sallar nan huzuwan abun wasa, wa la'iban abun wargi, abun wasa. Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Wani jaki da yake kuka, wai dole masu kiran sallah su ne jakuna suka zo suka zo, kar ku mai da su abokai, abokan hulɗa, abokan jayayya. La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara wa yattaquna idza nadaytum ila salati, idan kun yi kiran sallah, ittakhadhu, sai su mai da kiran sallar nan huzuwan abun wargi, wa la'iban abun wasa. Zalika bi annahum qaumun la yafqahun.
يعقلون.
La yaqilun. Me yasa suke yin haka? Abin da yasa aka zo mutane ne la yaqilun, dabbobi ba su da hankali. Banda wanda ba shi da hankali, wa zai mai da kiran sallah sauti daga Allah wanda yake bayyana Allah shine Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Banda dabba wawa, wa zai mai da wayannan kalmomi abun wargi, abun wasa? Sai dabba, sai wawa wanda ba da hankali. Kai wannan ga la ya'qilun.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Akramakallahu, akwai wata baiwan Allah ta kawo Qur'anai guda biyu, tace tana son a roƙar mata Allah kan da kuma Allah jikan iyayenta. Tana son a roƙar mata Allah, Allah jikan iyayenta.
To Allah ya ji iyayen mu gaba ɗaya. Mu ne Allah ya ji iyayen mu. Allah ya karɓa mana, Allah ya ji iyayen mu. Salamun alal mursalin, walhamdulillah.
Akramakallahu, akwai wani bawan Allah shi ma ya kawo Qur'anai guda uku. Ya ce yana da matsala wurin aikin shi, yana son a roƙa masa Allah.
Yana da mai?
Yana da matsala, ya samu matsala wurin aikin shi.
To.
Yana son a roƙa masa Allah.
To Allah ya yi masa damuwa a cikin aikin nasa. Allah ya yi masa damuwa.
Sai akwai tambaya da ya kai makallahu. Mai tambaya na cewa yana son shehi mishi bayani sau nawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi.
A azumin Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar da ya koma Madina ba a saukar da wajibcin azumin Ramadana ba, sai da ya koma Madina shekara ta biyu aka saukar da azumin Ramadana. To kenan azumin farko a cikin shekara 10 ne azumin farko ba a yi ba. To kenan sai tara kenan aka yi, wato a cikin 10 in ka cire ɗaya na farko sai saura tara. Tara kenan manzo Allah ya yi tabbatattu.
Alhamdulillah, sai addu'a akramakallahu.
Alhamdulillah. Allah ya ji iyayen mu, iyayen mu da wani malam Allah saka shi da alheri. Ya mana, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana bala'i.